To kun ji kamar dama yadda na muku albishir na cewa za mu ji zaƙi, za mu ji garɗi, za mu ji wato kalamu da nasihu da za su ratsa mu, su wato tada hankalinmu, ba na gigita ba, tada hankalinmu na nazari. Za kuma su buɗe mana wato ƙirjinmu da zuciyarmu a kan, kamar yadda Bahaushe yake cewa, in kunne ya ji, to fa jiki ya tsira. To mun ji, mun saurara, mun wa'azantu, mun nasihantu, kuma kamar yadda yake dunkule-dunkule ne na wato lomomin alheri da kuma ilmantarwa. Muna godiya, to muna fatan alheri, muna roƙon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya saka masa, kuma mu da muka ji, Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sa kuma kaɓakin amfani ya biyo bayan abin da muka ribanta a nan. Kafin na gayyato ɗaya babbar fitilar da za ta haska mana ita ma, to ina so za mu mun ɗan yi canji kaɗan da cewa zai magana ta minti 30, domin bayan duk an ƙaddamar a jama'a su ma za a ba su dama, ko akwai mai tambaya ko kuma akwai mai wani wato haskakawa, kamar yadda Allah Ubangiji ya ba shi baiwar haka. Muna ƙarin godiya, muna kuma masa fatan alheri da Allah Ubangiji ya saka masa da alherin da ya fi yadda za mu ambata da baki. A haka kuma nake kiran, nake gayyatar mai magana na gaba, babban shehin malami na limami kuma limami na Jami'ar Ahmadu Bello, Jami'ar Ahmadu Bello, Shehu Salihu, mune maka maraba kuma ga fage a gare ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا محمد، خير الأنام والآل وصحبه أجمعين. أما بعد، Shugaban taro da duk sauran 'yan uwa maza da mata da aka gayyata, ina gabatar da gaisuwa ta addinin Musulunci, ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An buƙaci in yi magana akan dukkan makiyaya ne, kuma kamar yadda ɗan uwana Profesa Muhammadu Babangida ya bayani, hakika duk wanda ya ji an faɗi wannan kalma ya san an gina ta ne akan wannan hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi profesa ya karanta mana kuma ya fassara. To akwai abin da nake so in faɗi dangane da wannan hadisi, ƙarshen hadisin da Allah da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Wannan hadisi ne ingantacce da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, kuma da sauran malamai kamar da ya bayani. To cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma dukkan ku makiyaya ne, kuma dukkan ku abin tambaya ne dangane da kiwonsa. Malamai suka ce wannan ya shigo da kowa da kowa, duk wani musulmi ya shiga ciki, ba wanda aka fitar.
Wasu suka ce to, don saboda asalin maganar ita ce, in an ce kowane dukkan ku makiyaya ne, to kenan an damƙa ma kowa abin kiwo kenan. Dan ba ka yin zama makiyayi ba ka da abin kiwo, kenan kowa an damƙa masa abin kiwo kenan. To haka yake. Sai wasu suka tambayi malamai suka ce, to mutumin da shi gashi ya tashi shi ba wani kowa da aka damƙa a ƙarƙashinsa, to shi ma ya shiga cikin wannan magana? Malamai suka ce shi ya shiga. Ai ko babu wani mutum da aka damƙa a ƙarƙashinsa mutum guda ɗaya, ai Allah ya damƙa gaɓoɓin jikinsa a ƙarƙashin ikonsa. Saboda haka ya yi musu kiwo yadda ya kamata ko bai yi ba? Shi ba abin tambaya ne. To wannan kalmar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kalmomi guda biyu muhimmai. Yace dukkan ku makiyaya ne, sannan yace dukkan ku abin mas'ul, abin tambaya ne. To ya kamata mu dubi waɗannan kalmomi biyu da kyau. Saboda ne? Saboda ga al'ada, idan aka zo aka tambaye ni aka ce kai wa kai menene kai, na ce ni makiyayi ne. Galibi me za a ɗauka? Ina kiwon dabbobi, shine abin da za a ɗauka. To hadisin nan ya ƙunshi tun daga kiwon dabbobin har duk ma wani wanda aka damƙa a hannunka. Wayanda suke su ne kan gaba wajen kasancewa makiyaya su ne annabawan Allah da manzannin Allah, su ne kan gaba a wajen kiwo. Amma cikin wata hikima ta Allah, wato sai Allah ya tsara cewa kamar yadda manzon Allah ya faɗa mana daga hadisin da aka rawaito daga Abu Huraira, kamar yadda Bukhari ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanam. Allah bai aiko da wani annabi ba face sai da ya kiwon tumakai da awakai. To menene ke da me dangantakar, menene hikimar da take ciki a ce annabawan Allah kafin a aiko su zuwa ga mutane sai sun yi kiwon dabbobi, kuma a dabbobin ma ainihin tumakai da awakai? Me ke da dangantakar wannan? Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. A cikin sharhin da Imam Ibn Hajar yayi, ya ce don sai da aka tambayi Allah sallallahu alaihi wasallam, har kai? Yace ni ma na yi kiwon da abin da tumakai da awakai, na yi wa mutanen Makka kiwo kuma an yi biya ne. To Imam Ibn Hajar ya yi bayani, ya ce malamai, shi ma cewa ya yi malamai sun ce hikimar da ya sa Allah yake cusawa ta hanyar ilhama ga annabawa su yi kiwon dabbobi kafin annabci shine saboda a horar da su akan wani ƙarin kiwo da za a ba su na tsayuwa da kulawa da kiwon al'amarin al'ummarsu. Don saboda matuƙar shi mai kiwo zai cuɗanya da dabbobin da yake kiwo, to yana bukatan a kan farko ya zama yana da alhilmu wa shafaqa, haƙuri da tausayi. Don saboda idan har mutum wanda yake mai kiwon dabbobi Zai zama yana da haƙuri da juriya akan abubuwa da dama. Kuma malamai sun ambaci duk wannan, ina faɗin daga cikin bayanin Imam Ibn Hajar. Wato shi wanda yake kiwon tumakai da awakai, dole sai ya yi haƙuri wajen tattara su. Idan suka watse, sai an tattaro su. Kuma shi ne zai ɗauki nauyin ya kora su daga nan wuri wanda yake wato na kiwo, ya kora su ya kai su wurin kiwo wanda ya fi inda da suke. Wannan shi ma muhimmin abu ne da duk mai kiwo dole sai ya yi. Kuma sannan dole ya kare su, ya tunkuɗe masu duk wani abokin gaba da zai iya halakar da waɗannan tumakai, kamar zakoka, kuraye ne, kerkeci ne, da zakin ne. Kuma baicin waɗannan ma, har da ɓarayi ma da za su iya zuwa su sace su. Kuma yana daga cikin abin da mai kiwo dole ya yi ƙoƙari ya abin nan, cewa ya riƙa gane bambancin ɗabi'un waɗannan dabbobin da kuma tsananin rauninsu da kuma yadda suke barbajewa da kuma irin bukatun kowanne dangane da kulawar da yake buƙata. To wannan shi ne zai duk wanda ya samu haƙurin jure bibiyar waɗannan abubuwa, kuma ya tabbatar da su, kuma ya gane wato ainihin bambancin tsakanin wannan da wannan, to ran da aka bashi kulawa da 'yan adam, shi ma dole zai zama yana da haƙuri da zai bibiyi waɗannan. Ya yi haƙuri dangane da al'umma, ya san bambancin ɗabi'unsu da irin gwaggociyan hankalinsu. Ba duka kowa yake da hankali iri ɗaya ba. Wato waɗanda suke bukatan a ɗan tallafa musu don su mallaki hankalinsu, kuma a tafsasa musu saboda rauninsu, a kyautata musu. Duka waɗannan sai ya zamana akwai tausayin da za a tsaya a yi waɗannan duka. To wanda duk aka damƙa mashi wato shugabancin al'umma bai samu waɗannan tarbiyya ba, to yana da wuya gare shi ya fahimci waɗannan abubuwa, ya gane cewa wani fa sai ka bi shi a sannu, tarbiyya kake so ka yi mishi, amma sai ka bi shi a sannu da dai sauransu. To saboda haka shi wannan kiwon, kamar yadda malamai suka yi bayani a takaicen takaitawa, wato yana koya ma annabawa siyasa dangane da tafiyar da siyasar halitta. Yana koya musu yadda za su yi soyayya ga halitta, yadda za su yi ƙasƙan da kai ga halitta duk da yake su ne shugabanni, yadda za su yi tausayi da ainihin jin kai wato ga waɗanda suke wa shugabanci. To sai malamai kuma suka ce, shin wai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa dukkan annabawa ɗin sun yi ainihin kiwon awakai da tumakai, me yasa ba a ambaci su raƙuma da kuma ainihin shanu ba da sauransu? Wato saboda su wa'annan su suka fi rauni, su tumakai da awakai su suka fi rauni, kuma waɗanda suke kiwon tumakai da awakai sun fi tausayi, sun fi jin kai, saɓanin waɗanda suke kiwon wato ainihin raƙumma da kuma shanu. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana dangane da masu kiwon ainihin raƙumma da kuma shanu. Yana cewa alfakhr wal khuyala fil faddadin, wato ainihin alfahari da jin kai da takama da kai yana ga masu kiwon wato raƙumma.
Da kuma sauran dabbobi, don wasu malamai suka ce su abin nan shanu ma sun shiga ciki. Ahlul wabar su ne ma'abota wato ainihin irin su raƙumma. Sai Annabi ya ce wa sakina fi ahlul ganam, amma ka samu nutsuwa wannan gaba su ma'abota ainihin tumakai da awakai ne. Saboda haka malamai suke cewa su ma'abota wato raƙumma da shanu, su saboda darajar wato dukiyar tasu da take hannunsu, su kullum sun shagaltu da kulawa da waɗannan. Don haka wato su al'amarin duniyar su ita ce suka sa gaba. Wannan yana shagaltar da su daga dangane da barin al'amuran lahirarsu. Wannan kuwa tana sa duk waɗanda suke irin wannan kiwo, ma'ana na raƙuma da shanu, za ka ga suna da bushewar zuciya. To abin da ya sa waɗannan maganganu suke da muhimmanci shine duk wanda aka damƙa ma abin kiwo, musamman mutane, to yana bukatan ya samu irin waɗannan ɗabi'u na haƙuri da juriya da tausayi da kuma ƙasƙan da kai. Shi kansa ya zama yana da ƙasƙan da kai da kuma jin ƙai. Waɗannan dole su zama suna tattare da duk wanda zai yi kiwo. Dan kiwon nan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato ba abu ne wanda yake mai sauƙi ba, wani abu ne wanda yake buƙatar dagewa da yi kullum. Don komai wuyan abu, idan za ka yi ne sau ɗaya, bai wuce ka ware kwana guda ka yi shi ba, yana da sauƙi. Amma abin da yake yau da kullum, abin nan da masu magana da suke cewa yau da gobe sai Allah. To amma haka ake so, shari'a haka ta ɗora mana wannan kiwon mu riƙa yin shi yau da gobe har iya rayuwarmu. Haka shari'a ta ɗora mana, sai fa abin da shari'a ta fidda daga wato ainihin ƙarƙashinmu, kamar wanda yake da yara har suka balaga, Allah kuma ya shiryar da su, shikenan ya huta da zancen wannan. Sai fa idan za a yi mashi wayo aka masa jikoki. To amma su jikokin akwai wanda aka ce su kula da su, in dai ba wata matsala ce ta faru ba. To saboda haka wannan al'amari wato al'amari ne babba. Shi shugabanci, kamar yadda na ce, ya fara tun daga kan annabawa har kuma zuwa waɗanda suke shagabanni bayansu. Mu kamar a cikin wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi ya yi shugabanci, ya riƙi wannan al'umma da kulawa irin ta mai kiwo, ya tafiyar da al'amarin wannan al'umma ta kowane fanni, tun daga fannin siyasa har zuwa fannin tattalin arziki, har zuwa fannin zamantakewa a cikin gida da zamantakewa a cikin al'umma. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma kai da zamantakewa cikin harkar yaƙi da soja, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da bai yi ba da kansa, kuma ba abin da bai zama mana abin misali ba a matsayinsa na mai kiwo da kuma ya tsare abin da Allah ya damƙa masa na kiwo, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu a matsayin wanda na wa'anda Allah ya umurce mu da mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata duk abin da aka yi mana bayani ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi da abin, to mu ma wato ainihin mu yi ƙoƙari mu yi wannan dangane da abin da Allah ya damƙa a ƙarƙashin mu. Yana da wuya watakila mu iya yin wato irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, amma fa Allah ya umurce mu, ya gaya mana kuma lalle mu gare mu akwai abin koyi a cikin manzon Allah ga duk wanda yake ƙaunan samun lahira. Haka Annabi, haka Allah ya ce a cikin Alkur'ani. Don haka kada mu ce to ai mu ba za mu iya irin, akwai wasu abubuwa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin da yake Yi wanda watakila mu ba za mu iya ba, don ya riga ya gaya mana, ya ce mafificinku duka shine wanda yake mafificinku a cikin iyalinsa, kuma ya ce ni ɗin nan na fi ku kyautata ma iyalina. Kuma haka ne, don akwai shaida guda biyu, an samu daga ainihin matarsa, an kuma samu daga cikin yaron gidansa Anas, ya ce da ɗai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tambaya ba don me aka yi abu kaza a gidan nan ko don me ba a yi kaza ba, bai taɓa tambaya ba. Suka ce amma kar ka taɓa Allah, in ka taɓa Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa fushi. Wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'ayatihi, ba fa magana ce ta ganin dama ba, wahayi ce irin ta annabci. Saboda shaidan da Allah ya yi mishi, ya ce la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Duk abin da ka ji daga bakinsa ba wai na san rai ba ne, ba komi ba ne in ban da in baicin wahayi da Allah ya masa. To a bisa ga maganar da ba ta fitowa daga gare shi face ta hanyar wahayi, ko da ko ta annabci ce ba ta Alkur'ani ba, to ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kullukum mas'ulun, kuma kowannen ku zai zama abin tambaya. Malamai suka ce in aka kawo maganar mas'uliya, wato tana da rukunai guda uku. Akwai tambaya da za a yi, sannan akwai wanda zai yi tambaya, sannan akwai wanda za a tambaya. Saboda haka dangane da abin da aka damƙa mana, ko menene shi, ko da ko gaɓaɓunmu ne, akwai abin da za a tambaya. Shine abin nan mun tafiyar da shi yadda Allah ya ce a tafiyar da shi ko mu tafiyar da shi ba a haka. Kuma waye zai tambaya? Waye as-sa'il din? Dan akwai as-su'al, as-sa'il wal mas'ul. To wane ne wanda zai tambaya? Allah ne da kansa zai wannan tambayar. Kuma a tambaye mu, mu ɗin nan kuma mu ne wanda za a yi wa tambayar. Don haka ba maganar wasa ba ce. In kowa idan bai binciki kansa ba, to gare ya koma ya binciki kansa tun daga gaɓoɓinsa, don wannan kan mun san kowa yana da shi, tun daga gaɓoɓinsa da ya kamata ya wa kiwo har zuwa ɗaiɗaikun waɗanda aka ce ya wa kiwo, an yi musu kiwo? Don haka shi yasa wato yake da abin baƙin ciki ga al'amarin shugabancinmu na al'ummarmu a matakai daban-daban. A yau shugabanninmu na siyasa an riga an cusa musu wata magana, kuma mu ma sauran mutanen da ba mu kai matsayin shugabanci ba, kamar mun yadda da wata magana cewa siyasa fa daban, addini fa daban. Duk wanda ya yarda da wannan, to an ɗora shi tafarkin da in ya je gaban Allah dangane da wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, za a yi masa tambayar da ba zai iya amsawa ba. Ta yaya mutum a cikin duk a cikin fagage na rayuwa, ɗaya daga cikin fagen da ya fi kowanne duhu babu kamar siyasa. To ta yaya za kai da Allah ya bai wa fitila ta shari'ar musulunci da za ta haska maka don ka ga abin da ya kamata ka yi da abin da bai kamata ka yi ba? Ta yaya za a kawo maka wata tunani a ce in za ka shiga fagen siyasa ka ajiye wannan fitilar a gefe, ka shiga cikin duhun, sannan ka yi ta faɗi tashi, baka san inda ma ka nufa ba, baka san abin da za ka ya kamata ka riƙa ba, baka san abin da ya kamata ka bari ba? To me kake nufi? Aikin da kake yi a cikin siyasa, wato babu, wato komi halal ne a ciki? Saboda haka duk abin da ka ga dama ka halatta shi kenan ya halatta, ba za a tambaye ka ba, alhali ko kai mas'ulun ne, wato ba za a tambaye ka ba. Kuma duk wani abin da kai aiki na alkhairi a cikin siyasar taka ba za a baka lada ba kenan, tunda ba ruwan addini da shi? To ba haka ba ne.
Duk wasu 'yan siyasa mu muna kira gare su su san da haka. Wato wannan al'amarin shugabanci al'amari wato addini ne, don Allah zai tambaya a kai. In ka yi daidai ya baka sakayya ta alkhairi, in baka yi daidai ba kuma ka samu da sakamako wanda yake mara kyawu, Allah ya sauke. To haka Allah zai tambaya a matakai daban-daban. To, an ce lokaci ya yi. To, bari a gurguje in karasa da wasu kalmomi. Muna a fagen siyasa din, kun san sanda musulunci ya shigo ƙasan nan an yi mana tsari, wato shugabanninmu na musulunci sun yi tsari da sarakai da hakimai da dagatai da masu anguwanni da duk sauransu. Haka Allah aka tsatsara mana don a tafiyar da tsari irin na musulunci ta yadda kowa za a kula da shi. Da Bature ya zo ya tattata tsarin, sai ya zamana duk yadda aka tsara ɗin an yi nisa daga talaka wanda yake kula da shi da iyalinsa. Don masu anguwanni misali sai suka zama na ba su da matsayi, ba su da matsayi, ko da yake ana ba su albashi, ba su da matsayi. Amma su ne a tsari na da, mu mun tashi mun gani cewa a tsari na da kowa sun san gidan kowa, sun san abin da yake damun kowa, sun san yadda za su ɗauki bukatun kowa su kai kuka na abin da ya damu jama'arsu. Kowa ya san haka. To aka zo aka ɓata wannan tsari. Saboda haka sai wani mutum ya zamana ya mutu ma da wani abu wanda yake na damuwa, wanda yake duk anguwan ba wanda zai kula. Shi mai anguwa ma abin da shi ta kansa yake yi. Saboda haka babu abu na an lalata wannan tsari. Amma da za mu dawo ga waɗannan tsari, tun da tsarin musulunci shi ya kafa wannan tsari tun farko, da za a dawo da wannan, su shugabanni a ba su haƙƙin da Allah ya ce a ba su, su kuma su ɗauki nauyi da Allah ya ɗora musu a matsayin wajibi. To da an yi haka, wato da an gyara al'amura. Kuma ina tabbatar muku abubuwa da yawa, ko ta fannin hanyar halin tsaro ne da dai sauransu, da abubuwa da yawa da yake damun mu a cikin al'umma, idan muka koma muka kula da waɗannan abubuwa, bayan kowane ɗaya daga cikinmu ya riƙi ainihin nauyin da Allah ya ɗora masa da kiwon da Allah ya ɗora masa, to bayan kowa ya yi, mu koma mu waɗannan tsarin wanda za su taimake mu a al'ummance, ta yadda kowannenmu zai kula tun daga danginsa da waɗanda suke cikin gidansa, suke ƙarƙashin kulawansa, da maƙwabtansa, da kuma shugabannin anguwansa, da kuma duk sauran har a kai wato zuwa ga sama. To muna fata kowa kar ya mance da nashi nauyin da Allah ya ɗora masa, don saboda in muka hallara gobe a gaban Allah, kowa ya zama yana da amsar da zai baiwa Allah maɗaukakin sarki. Allah, kar ka sa mu ji kunya ranar da za mu gamu da kai. Allah, ka ƙara buɗaɗa mana mu ƙara gane wannan addini, mu ƙara gane cewa kamar yadda Allah yake ya ce a cikin Alƙur'ani, ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari a cikin littafin nan, duk wani abu na shirya ba abin da muka bari. Saboda haka mu koma mu karanci Alƙur'ani, mu fahimci wato ainihin karantarwar da take cikin Alƙur'ani da kuma shiryarwar da take ciki, don mu zamana mu a karan kanmu da kuma iyalanmu da maƙwabtanmu da anguwanninmu da duka mu, kowa ya tsare haƙƙin da Allah ya ɗora masa na kasancewarsa mai kiwo. Allah ya shirya da mu, Allah kuma ya albarkaci wannan zama da aka yi, Allah kuma ya tabbatar da mu bisa ga kan wato tafarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد خير الأنام والآل وصحبه أجمعين. والسلام عليكم.